Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a madadin Zawiyar Miskiniya a ƙarƙashin jagorancin Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali El-Miskin radiyallahu anhuma wa ardahuma wa anna bihima amin, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani dai, duk lokacin da wani abu ya kawo rudani a tsakanin mutane, Maulana Hujjatul Islam shine zai warware mana zare da abawa. To kamar yadda aka sani, a satin da ya wuce a Maulana Hujjatul Islam ya fara yin karatu, lokaci ya cin mana, ya yi halinsa. To insha Allahu za ku san menene munanan aƙidar Wahabiyawa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda in ma ana hanyar a saki hanyar a dawo abu Annabi. Ai bin Annabi shine mafita, shine samun Allah, shine samun Annabi, shine kuma samun rahamar Allah. Har kullum abin da shi Maulana Hujjatul Islam yake ɗaura mu akai kenan. Duk inda muka tafi, in ya ga mun karkace, sai ya dawo da mu ya ce a'a, ba haka ba ne ba, ga hanyar Annabin. Shi yasa ya cancanci sunansa Hujjatul Islam. To muna buƙatar a yi wa shehi addu'a, Allah ya raba shi da duniya lafiya, ya tsawaita mana rayuwarsa, rayuwa mai albarka mai ɗorewa, wanda zai yi bautar Allah masu yawa a ciki kuma karɓaɓɓu, saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Dama addinin Musulunci ya tara mutane guda biyu, ko masu koyarwa ko ɗaliban ilimi, su biyu don su addini ya samu tsayuwa, domin duniyan da kanta don su ta samu tsayuwa. الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما أو متعلما. To addinin Musulunci a cikinsa akwai daga cikin muta'allimun da kuma malaman gaba ɗayansu za a samu masu da'awa, masu da'awar sunnar, masu da'awar littafin Allah, masu da'awar gaskiya. Amma addini yana da ƙa'ida da za a bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Daga cikin dalilai da za mu bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya a cikin koyarwar addinin Musulunci, duk lokacin da aka samu mai da'awa, da'awa ba za ta samu a tabbaci ba sai an samu mata shaida da zai tabbatar da ingancin wannan da'awa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: "Law yu'ta nasu bi da'wahum ladda'a rijalun dima'a qaumin wa amwalahum, lakin albayyinatu 'ala almudda'i wal yaminu 'ala man ankara." Mu mun san mu muna kan akida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, akida ta Abil Hasan al-Ash'ari da kuma Abi Mansur al-Maturidi. Kuma a furu'i muna kan mazhabobin malamai: Abu Hanifa, al-Imam Malik, Ahmad ibn Hanbal da al-Imam Shafi'i. Sai muka samu wa'insu mutane sun yi da'awar riganmu, so suke su ƙwace mana wannan riga da muka gaje shi daga iyayenmu na addini.
Ba su isa ba, ba su isa ba.
To sabili da hakan so muke, tunda sun yi da'awa, an zo gidan mutane aka yi da'awar wani kaya cewa kayan nan namu ne.
Kuma suka tuhumi mutanen gidan, aka ce ɓarayi ne. To kasancewar sun yi da'awar sunnar kuma sun tuhume mu da bida'a, sai muka so mu neme su da shaida. Shaidan nan da muka nema har yanzu sun kasa ba da ita. To shi dama gaskiya, in ana so a tabbatar da da'awa ta zama gaskiya, ma'aiki ya ce albayyinatu alal mudda'i. Kai da ka zo ka ce kai ne ɗan sunna, kaga dole mu tambaye ka shaida. Shaidan nan shi ita za ta tabbatar da gaskiyar da'awarka, da'awarka ta akida ta ahlus sunna, da'awarka ta furu'e. Tambaya ce da za mu yi maka na cewa ka ba mu shaidu da za ta tabbatar da da'awarka. Tambaya ce mafi sauƙi, ba don komai ba ne don da'awar ta samu mazauni a faɗin gaskiya, kuma don zukaken mabiyanku su nutsu daga, ko kuma in ce cikin abin da kuke da'awar binsa. Kowannenmu abin tambaya ne a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, kuma farkon abin da za a tambaye mu shine aƙida. Na biyu shine ayyukan da muke yi. Allah ya yi rantsuwa a cikin nassin Alƙur'ani da cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Allah ya yi rantsuwa da zatinsa da cewa sai ya tambaye mu akan abubuwan da muke yi. Malamai suka fassara, musamman irin al-Imam Bukhari ya fassara wannan ayan da cewa abin nufi da amma kanu ya'malun ana nufin an qawli la ilaha illallah. Kaga dole za a tambaye mu akan aqidar. Kowa abin tambaya ne. Waqifuhum innahum mas'ulun, haka Allah ya ce. Annabawa da kuma mabiyansu gaba ɗaya abin tambaya ne. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin wal waznu yawma idhin al-haq. Ma duk wanda mabiya na wani aƙida ko kuma na wani mazhaba za su tashi ranar gobe kiyama tare da limami su, yau nad'u kulla unasin bi imamihim, tare da ayyukan da kai, tare da littafinka za ka tashi ranar gobe kiyama. Kasancewar duk wanda zai mutu zai mutu akan aƙidarsa kuma zai tashi a cikin aƙidarsa. Yub'asu kullu abdin ala ma mata alaihi, haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce. Man ka tashi kai da ubangijinka, babu wani da zai shigo tsakaninku. Allah zai tambaye ka duk abin da kai tun daga farkon rayuwarka har zuwa ƙarshen rayuwarka, Allah zai tambaye ka. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, babu ɗaya daga cikin ku face sai Allah ya tsayar da shi a gabansa, ya tsayar da shi a gabansa. Walaysa bainahu wa bainahu tarjuman, babu mai fassara maganan da zai faɗa wa Allah, kuma babu wanda zai fassara masa maganan Allah face Allah ya tambaye shi ya ba wa Allah amsa. Bayan ya gama ba da jawabi, fa yanzur ayman fala yara illa ma qaddama min amalihi, wa yanzur ash'a fala yara illa ma qaddama min amalihi, wa yanzur bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi. Ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli kudu, ya kalli arewa, ba abin da zai gani face ayyukan da yayi. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa fattaqun nara walau bi shiqqi tamra, fa in lam tajidu fa bi kalimatin tayyiba. A makabarta in ka tashi ranar gobe kiyama, in an tsayar da kai, ba za a wannan takun kafa ba za ta je ko ina ba face sai an tambaye ka akan abubuwa guda uku. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'a. Ba za ka tsaya a faɗin ko a ranar kiyama, ba za ka tashi ko kuma ba za a tsayar da kai ba face sai akan abubuwa guda uku da za a tambaye ka, shine an umurihi fi ma afna, rayuwanka da me ka karasar da shi, wa an amalihi wa an ilmihi fi ma amila bi, ilminka me kai da shi, wa an malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqa. Za a tambaye ka akan dukiyanka, daga ina ka samo kuma ina ka shigar da shi.
Kuma wa an jismihi fima abla, za a tambaye ka kan jikinkan nan, jikinkan nan sai ya ba da amsa. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq. Haka cikin makabarta, a ranan da ka mutu kana shigowa, abin da za a tambaye ka kenan, aƙidarka, me kai, ya ka ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. العبد إذا وضع في قبره وتولي وذهب أصحابه حتى إنه ليسمع قرع نعالهم أتاه ملكان. Za su zo su tambaye shi, man rabbuk, waye Ubangijinka? Shine aqida. Wa man nabiyyu, waye annabinka? To ka gani yadda ka kama ma'aiki, ka kiyaye alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yi aiki da littafin da ma'aiki ya zo maka da shi, ka yi aiki a yadda malamai suka koyar da kai. Wannan duk abin tambaya ne ranar gobe kiyama. To tambayoyi da muke so mu kaddamar a nan shine, mu ba da su a nan shine, a nan su ne tambayoyi ne akan aƙida da furu'i. Aƙidan nan ita ce umda ta addinin Musulunci. Muka tambaye ku me aƙidar ku, tunda kun yi da'awar sunna, me kuma mazhabar ku, ina mazhabar ku, kun yi da'awar sunna. Ga kuma babban littafi da kuka wallafa akan aƙida muna tare da shi, wanda aka fi sani da Sharhu Hadisi Imran. Tambayoyi da za mu yi muku akan wannan littafi ta aƙidar ku da kuka rubuta su ne kamar haka. A cikin littafin nan ba yi magana ba sai akan hadisi ɗaya, kuma hadisin da ijma'i ko in ce jumhurin malamai sun tafi akan cewa hadisin nan babban dalili da zai tabbatar da akidar musulmai, kuma malamai gaba ɗaya sun dogara da wannan hadisin suka tabbatar da aƙidar su. To hadisin kamar yadda suka zo da lafazi alfazai guda uku: kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, kana Allahu wa la shay'a ma'ahu. Shi malamin ku da ya so ya wallafa littafi akan wannan hadisin sai ya dawo da alfazai gaba ɗaya guda ukun nan. Alfazai guda ukun nan gaba ɗayansu suna ba da ma'anoni daban-daban. Na farko, Allah ya kasance babu komai kafinsa. To shi malamin ku ya yarda da wannan hadisi, amma bai yarda da hadisai guda biyu da suke tare da shi ba, kuma gaba ɗayansu sun inganta, ko kuma in ce biyu ɗin da ya kam suna nan ma cikin Bukhari. Na ɗaya, hadisin da ya ce bai yadda ba, kana Allah wa lam yakun shay'un gairuhu, Allah ya kasance babu komai lokacin da ya kasance tare da shi, wannan shi malamin ku ya ce bai yadda ba. To lafazi da shi yake korarsa nan shine lafazin da take cewa gairuhu, Allah ya kasance babu komai tare da shi. To me yake a wannan lafazi shine tambayan da muke so mu yi muku, kuma amsan da muke so mu samu daga gurinku. Malaminku da ya ce alfazai guda biyu ɗin nan da take tabbatar da cewa Allah ya kasance babu komai tare da shi ɗin nan, ya ce allafzani fallafzani al'akharani lam yathbut wahidun minhuma abadan. Alfazai guda biyu ɗin nan ba su tabbata ba daga ma'aiki sam sam, abin da shi malamin ku ya faɗa. To tambayan mu shine me yake a cikin wannan lafazin? Wannan bayanin yana nan cikin littafi ta aƙida da kuka rubuta kuma kuka dogara da shi a matsayin aƙida da za ku aiwatar da ayyukanku na addini a cikinta. Na biyu, a cikin littafin kun kasa halittun kashi biyu, kuka ce halittu da aka ambaci lafazi kana a cikinsu a gurin ambatonsu, da halittu da kuma aka ambaci lafazi khalaqa a gurin ambatonsu. To kun bambanta tsakanin halittu guda biyu, kuka tabbatar da mafari ga halittu da aka ambaci lafazi khalaqa a gurin ambatonsu, kuka kuma ƙi a tabbatar da mafari ga halittu da aka ambaci lafazi kana a tattare da su. Ana nufin kana Allah wa lam yakun shay'un gairuhu, sai aka ambaci wa'ansu halittu guda uku, wa kana arshuhu 'ala al-ma'i wa kataba fi dhikri kulla shay. To kuka ce wa'annan abubuwan ba su da mafari saboda kasancewarsu an ambace su da lafazi kana, ba a ambaci lafazin khalaqa lokacin ambatonsu ba. To me kuke nufi da faɗin hakan? Shine duk abin da ya kasance halitta, to ai ba Allah ba ne.
Wannan shine mu abin da muka gani daruratan. In har ya suka kasance halittu ne na Allah, to ba yadda za a yi ko hankali ko addini ya karɓi wa'yansu halittu da ba Allah ba su kasance ba su da farko. Babu addinin da ya yarda haka. To na ukun shine ma'anoni guda biyu da kuka ambace su akan hadisi. Ma'ana ta biyu da kuka kawo na cewa hadisin baya nuna cewa Allah ya kasance babu komai tare da shi ɗinnan, ma'ana ta biyu ɗin da kuka dawo da shi na hadisin, daga ina kuka samo? Na huɗu, shin hadisin nan da kuka ce baya nuna Allah ya kasance kafin komai, baya nuna Allah ya kasance kafin komai, kuma kuka ce baya nuna Allah ya riga komai samuwa, kuma kuka ce hadisin nan baya nuna halittu suna da farko ba, kuma kuka ce abubuwa guda ukun nan, Allah da al'arshi da Lauhul Mahfuz, guda ukun nan da aka jera su da wawul atafi, babu tartibi tsakaninsu, kuma kuka ce wawun nan da ya jera su wawi ne lil jam'il mutlaqi, kuma kuka ce wawu ne litashrik bainal ma'tufi wal ma'tufi alai, kuma kuka ce wawun nan ba zai nuna ɗaya ya riga ɗaya a cikin ukun nan ba, kuma kuka ce hadisin nan duk wanda ya tabbatar da kaɗaitan Allah lokacin samuwa to ya yi kuskure in ya ginu au ya gina fahimtansa akan wannan hadisin. To wannan kuma shi wa ya faɗa? Meye matsayinku akan wayannan maganganu? Kuma kuka ce kwata-kwata hadisin nan baya nuna kaɗaitan Allah gurin kasantuwa, kuka ce baya nuna Allah ya riga komai samuwa. Duk wanda ya tabbatar da samuwan Allah shi kaɗai a fahimtarsa ga hadisin nan, to wannan fahimtar zanni ne da ba za ta ginu ba akan wata hujja. Kuka ce kuma lafazi da ya zo na cewa kana Allahu wala shay'a ma'ahu da kuma kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, wayannan alfazan gaba ɗaya ba su tabbata ba daga ma'aiki. Kuma kuka ce lafazin nan lafazi ne na mutum ɗaya, kuma lafazin kuka ce lafazi ne muhtamali, kuma duk wanda ya jingina fahimtansa ga wannan lafazin ya tabbatar da kasantuwan Allah shi kaɗai lokacin kasantuwa. Kuka ce ya yi kuskure, ya faɗa wa Allah abin da bai faɗa ba. Kuma kuka ce akwai halittu da ba su da farko. To muna tambaya, shin wayannan abubuwan da kuka ce ba su da farko, da kuka ambace su da sunan alhawadis, Allah ake nufi? Babu shakka ba Allah ake nufi ba. Sunayen Allah ba sunayen Allah ba. Haka kuma siffofin Allah ne, hawadis ba siffofin Allah ba. To tabbas hawadis ɗin da kuke faɗa dole ya kasance wani abu ne ba Allah ba. Kuma abubuwa da suke cikin halitta, halittu ake nufi. Wannan ma'ana ko in ce fahimtan ga hawadis ita ce fahimta ta gaskiya har a gurinsu. To shin hankali zai iya ɗaukawa cewa akwai wani abu da ba Allah ba, amma kuma ya kasance ba shi da farko? Shin hankali zai ɗauka? To in ba zai ɗauka ba, to me kuke nufi da cewa ba shi da mafari? Wayannan su ne aƙidu da suka taba cikin, ko in ce samimi na akida, kuma a cikin littafin shugabanku wanda kuka maida shi Shekul Islam, kuke ce masa shehin musulunci. To kuma kuke so ku tabbatar da mutane akan wannan akida. Kuma shi ya yi littafin nan ne akan babban hadisi da malamai ya zamanto madogara na malaman musulunci gaba ɗaya akan akida. Ko kuma su malamanku su ba da amsan wa'annan tambayoyi don zukakin mabiya su samu nutsuwa, ko kuma su mabiyan su samu mafita daga cikin halin da suke ciki kafin lokaci ya kure. Domin shi rayuwa matsala ce ta lokaci, kuma ƙimar rayuwa tauhidi da ibada. Muddin ibada tauhidi in ba ta samu tsayuwa ba, to ibada ba za ta samu shiga ba. Kuma Ayyuka su ne ibada, kuma da su za mu samu abun magana ranar gobe kiyama. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ce mana: "Innama hiya a'malukum uhsiha lakum summa uwaffikum iyyaha, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa." Hakika mun san waɗannan matsalolin kamar duwatsu suke, duwatsu suke. Waɗannan mutanen suna tsoron a tattauna waɗannan matsalolin, suna tsoron kuma a yi magana a kansu. Kamar yadda wanda yake zaune a ƙarƙashin dutse, dutsen nan yake tsoron dutsen nan ya faɗa mashi, haka suke tsoron a tona wannan matsalar. To amma abin da ya dace a ji tsoron shi shine faɗuwan mutuwa. Mutuwa ya zo ya faɗo maka shine abin tsoro, ba wannan dutsen ya zo ya faɗo maka ba. Yanzu zabi dai ga mabiya, ko kuma su zabi fitowa daga ƙarƙashin wannan dutse da suke jin tsoron zai faɗa musu, su kasance tare da musulmai, ko kuma su dawwama a ƙarƙashin wannan dutse su halaka tare da waɗanda suka halaka. Duk wanda ya yi maka tahziri to ya yi maka bishara, kamar yadda Larabawa suka ce: "Man hazzarak kaman basharak." Kada ku kasance kamar yadda ma'aiki yake kwatanta wa'yansu mutane da cewa: "Mathalul munafiki ka mathali shati al'aira bayna al-ghanamain, ta'iru ila hadhihi marra wa ila hadhihi marra, la tadri ayyataha tatba." Domin su mabiyansu a wannan lokacin ba su ma san halin da suke ciki ba. Shin wannan abin gaskiya ne? Kuma ba mu isa mu tambaye su ba, ko ba gaskiya ba ne? Suna cikin ruɗani, dole a ba su amsa. Domin mu muna da tabbacin cewa su kansu ba su bi ku ba face don su samu addini, don su inganta rayuwarsu na addini. Domin ingancin rayuwar musulmi shine addini ya tabbata akan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: "Min khairi ma'ashin nasi lahum rajulun mumsikun inana farasihi fi sabilillah, kullama sami'a hay'atan aw qaz'atan yabtaghi al-qatl aw al-maut madanna, wa rajulun kana fi shi'bin min ash-shi'abi aw fi batni wadin min hadhihi al-awdiya, yuqimu as-salata wa yuti az-zakata wa ya'budu rabbahu hatta ya'tiyahu al-yaqin, wa laysa min an-nasi illa fi khair." Wannan aƙidan naku da kuka zo da ita, mu mun san cewa ba ku da magabata a kai, kuma mun san aƙidan nan inda kuka ɗauko. Mun tabbatar aƙidan nan ba aƙida ce ta musulunci ba, balle ta zamanto aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma mun yi muku ardin wayannan tambayoyin ba dan komai ba ne, dan kun gasabce mu, kun abin nan, kuna so ku ƙwace da sunan da'awa ba da sunan gaskiya ba, ku ƙwace suna ta Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma kuna da'awar ku ne Ahlus Sunna wal Jama'a. To in har kuna so ku tabbatar da wannan da'awar, to shaidan nan muke so mu samu daga gurin ku, ku tabbatar da dalili akan cewa aƙidan nan aƙida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a, domin addinin mu addini ne ta jama'a, kuma jama'an nan su ne Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma sunnan nan bata ginu ba sai akan littafin Allah. Duk wanda ya bar jama'a to ya bar sunna, ya bar addini. At-tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a, haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce. Mai hankali dai zai nemo wa kansa mafita duk a lokacin da ya shigo cikin shubha. Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wannan shine abin da ya shafi a hadisin nan. Na biyu kuma, dama aka ce a tabbatar da tauhidi don a samu aljanna. To yanzu su da suka tabbatar cewa tauhidin nan nasu ba tauhidi ne na addini ba, shi malamin nasu da ya tabbatar da hakan, kuma ya so ya tabbatar da wannan aƙidan nan tasa ta hawadis la awwala laha a cikin musulmai, so yake ko da ma an gano manufarsa, an gano kuma wijiharsa, to ai duk aƙidan da ba musulunci ba wuta zai kai ka. Duk aƙidar da ba musulunci ba wuta za ta kai ka.
To ta ina za mu samu mafita in abin ya kasance akasin hakan? Sai ya samo wa wutan gaba ɗaya, wutan gaba ɗaya, ya samo wa wutan gaba ɗaya hanya da zai maida ta babu. A cikin littafinsu Hadil Arwah ila Biladil Afrah na Ibnu Qayyim au Ibnu Qayyim al-Jawziya, ma ya nakalci daga malaminsa bayanai mafi munin gaske, bayanai mafi munin gaske. Abin da ya sa muka dawo da wannan matsala ta biyu, saboda ita ma ta shafi aƙida, domin dama don aljanna ake yin ayyuka na gari, kuma don wuta ake gudun ayyuka da suka kasance ba na gari ba. Shi malaminsu da ya ambaci wuta, Ibnu Taymiyya, sai ya ce yufniha rabbuha, wutan nan fa Allah zai ƙarasar da ita, domin wa kad ja'ala laha amadan tantahi ilaihi, Allah ya sanya mata lokaci da za ta ƙare. Summa tafna, daga ƙarshe dai wutan nan za ta ƙare, wa yazulu azabuha, azaban wuta ma za ta zama, zai zamanto babu. Sai kuma ya ƙara da cewa fa ina nufin mutanen wuta da za a cire su, azaban nan da za ta ƙare, ina nufin jinsu ahlin nari alladhina hum ahluha, kafirai da kuka san su, daga ainihin Iblis zuwa ƙarshen kafirai, su ake nufi da ahlun nar, kuma su ne waɗanda za a fitar da su, kuma wutan da suke cikin ne za a ƙaratar da ita. Sai ya ce wa anna man zakara annaha la tafna, duk malaman da kuke jin su suna ce wuta ba za ta ƙare ba, ba dan komai ba ne suke faɗan hakan, wai fa inna ma qalahu li dhannihi anna ba'd ahli al-bid'i qalu bi fana'il jannati wan nar. Ba dan komai ba ne saboda wai akwai wayansu 'yan bid'a da suke aƙidar wuta da aljanna za ta ƙare, shi yasa suke faɗan cewa wuta ba za ta ƙare ba, amma su kansu wai zanni ne a gurinsu cewa wuta ba za ta ƙare ba ɗin, ba dalili, ba su da dalili a cikin nassin Alkur'ani, ba su da dalili a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya ƙara bayani da cewa annal azaba mu'allaqun wa mu'aqqat, ai azabar wuta ta jahannaman gaba ɗaya ma ai azaba ce wanda take da lokaci. Yace wa annahu nashi'un an ghadabillah, azaban mafa, wutan jahannaman mafa, Allah dan fushinsa kawai ya halarce shi. Kuma ya ce wa annal ghadaba sifatu fi'lin yanfasilu an, kuma siffa ta Allah ya halarce shi ne saboda fushin wani lokaci. To kuma shi siffa ta fushin Allah, ya ce ai zai rabu da Allah, siffa ta fushi Allah zai rabu da shi. Faiza zala ghadabuhu, duk lokacin da fushin Allah ya gushe, to zala al'azab, to azaban ma za ta gushe. Wa tatabaddalu bi rida, yardan Allah kuma zai zo. Ma'ana mutanen wuta da ake azabtar da su dan fushin wani lokaci ne ake azabtar da su. Duk lokacin da fushin nan ya gushe, ya zamanto babu, to za a canja musu da yardan Allah. Ana nufin suwa? Iblis ne fa. Fushin Allah nan za a canja masa da yardan Allah. Faɗin Ibnu Taymiyya, Allah zai yarda da Iblis, Allah zai yarda da Fir'auna, abin nufi kenan. Sai kuma ya ƙara da cewa wa annahu, shi fushin, laysa min sifatihi, ba siffa, baya cikin siffofin Allah. Me yake nufi da wa ghadiba Allahu alaihi? Allah ya yi musu fushi, wai wannan fushin nan ba siffan Allah da gobe mai siffa ba ce. Wai bi haisu lam yazal wala yazalu ghadban. In ka ce da gobe mai siffa, to ka ce wa Allah kullum shi yana cikin fushi kenan. Yace wai wa annahu la yazalu muntakiman ala dawam, wai kullum yana cikin fushi, kullum yana cikin azabtar da mutane. Sai ya ce fa hadha min ashna'i ma yusafu bihi al-bari, wannan daga cikin munanan abubuwan da za a kwatanta Allah da shi. Yace wai walaysa min al-hikmati dawamul azab, baya daga cikin hikiman Allah ya zamanto azabarsa dawwamammiya. Yace wa kana al-azabu li hikmatin matluba, dama Allah ya halicci azaba don wani hikima. Sai ya ce wa annahu lam yukhbir bi abadiyyati al-azab, Allah bai ba mu labarin cewa wuta dawwamammiya ce.
Yace wala bi annahu la nihayata lahu, kuma bai ba mu labarin cewa wuta ba ta da ƙarshe ba. Yace wa annahu laysa min hikmati ahkamil hakimin, baya cikin daga hikimar ahkamul hakimin an yakhluqa khalqan yu'adhibuhum abadal abad, ya halicci halittu kuma yana azabtar da su kullum din, baya cikin hikiman Allah. Yace walaysa minha, kuma baya cikin hikiman Allah khalqu nufusin la yazulu sharruha, ya halicci halittu da sharrin su ba zai gushe daga jikinsu ba. Yace walantiha li azabiha, kuma ya halicci halittu da azabar su ba zai kare ba, baya cikin hikiman Allah. Yace kuma wala yadhharu fi dhalika hikma, daga cikin wannan hikima ba za ta bayyana ba. Sai ya ce ya ba da misali, ya ce Ibnu Taymiyya yake ba da misali, ya ce wal amru kat tabib, al'amarin fa kamar dokta ne da kuma mara lafiya. Yace yakwil marida, in an kawo mara lafiya gaban dokta sai ya ɗauki wuta ya ɗan ƙoƙƙone shi, li yukhrij al maddata al khabitha, dan ya cire wani cuta a jikin wannan mara lafiya. Kuma halin yin hakan ya ce wa tabibu in ra'a qata' al-udwi qata'ahu, in ya ga dama kuma ya ga maslahar in ya yanke wani guri tukun zai samu sauƙi, to zai iya ya yanke gurin. Wa zaqahu ashadd al-alami, zai kuma jajiyar da shi azaba mai tsanani a lokacin. Sai ya ce fa hadha qada'ullahi fi izalati maddatin gariba, haka hukuncin Allah yake lokacin da ya so ya cire wani cuta a jikin bawansa. Cutan nan kuma tara'at ala tabi'a, ya shigo cikin jikin bawan Allah, bawan nan bi ghairi ikhtiyari al-abdi, ba tare da son bawan Allah ba. Sai ya ce wa in ta'ammala al-labibu, duk mai hankali in yayi ta'ammuli ya ce shar'a Allah wa qadarahu, shari'an Allah da kaddaran Allah in kayi ta'ammuli, wa thawabahu wa iqabahu, da ukubar Allah da kuma sakamakon Allah in kayi ta'ammuli fil akhirati, a ranar gobe kiyama. Yace wajada zalika fi gayati tanasubi, a tsakanin wannan doktan da kuma abin da Allah zai yi akwai alaka sosai. Sai kuma ya ƙara da cewa fa walam yakul fi mawdi'in wahidin annahu la yukhlifu wa'idahu, bal qala la yukhlifu wa'dahu. Duk Qur'ani Allah yana cewa inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, la yukhlifu wa'da, amma bai taba ce la yukhlifu wa'idahu ba. Wai azabarsa wa alkawarin azabarsa bai taba ce mana ba zai warware ba, amma alkawarin aljannansa ya tabbatar mana ba zai warware ba. Ibnu Taymiyya ya ce wa annahu la budda, abin da yasa yayi azaban, Ibnu Taymiyya ya ce abin da yasa yayi azaban, la budda an yuzhira li khalqihi sidqahu. Kasan ya ce wa annabawa zan azabtar da kafirai, shi kuma ya saukar da littafi ya ce zan azabtar da kafirai, dan ya nuna wa annabawansa gaskiyan maganan da ya faɗa ne zai sa su wutan ma. Wa anna a'da'ahu humul kadhibin, kuma dan ya nuna musu kafiran nan su akan ƙarya suke, shi yasa ma yake azabtar da su. Wannan shine hikima. Duk lokacin da fushinsa ya gushe, to su ma za su fito daga cikin azaba. To wannan fa shine aqidar da kuke kai, ya kamata ku fahimta, ku ba da amsa. Shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ya bayyana wannan aqidar bai tsaya nan ba fa, a gurare da dama cikin littattafan sauran littattafansa har yana girmama wannan littafin da kirawa, yana ce ku koma gurin littafin. Duk matsalan da ya tona, in matsalan ta shafi, in matsalan akwai ta, ya tona ta a cikin wannan littafin da ya yi wannan magana, sai ya ce wa mutane a koma cikin littafi na Hadil Arwah, a koma cikin littafi na Hadil Arwah. Kun ga ya yadda da akidan ke, ya yadda da akidan. In bai yadda da akidan ba, zai ce a koma cikin littafi kaza a wayansu gurare a cikin littattafansa? Ba zai faɗa ba. To kuma ya tabbatar littafinsa ne, ya tabbatar kuma maganan malaminsa ne. Wannan shine abin da ya shafi akida. Shi yasa muke tambayan ku, ku ba da amsa, shin kun yadda da wannan akidar? In kun yadda, ku gaya wa mabiyanku, dole lalle lalle a gaya musu su san inda suke. In ba ku yadda ba ma, ku tabbatar musu cewa kuna kan akidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Daga nan mu ma mu samu shaidan cewa ko shaidar da'awarku na cewa ku Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma a halin ba ku yi bayani ba, to fa ƙarya kuke yi, da'awar banza kuke yi. Wadda'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha ad'iya.
Abna'uha ad'iya. Dole ku yi bayani, dole ku tabbatar, domin mabiyan nan naku su ba su sani ba, ba su sani ba wallahi. Abubuwan nan da kuka rubuta fa, ko kuma ku yadda ko kuma ku rushe ta, ku tabbatar ba aƙidar musulunci ba ne. In ba ku tabbatar ba, ku yi bayanin malamanku suna kan kuskure a babin akida, a babin akida suna kan kuskure. Kun ga kun tsira, kun tsirar da mabiyanku, amma kun bar su ƙara zube, ba su san ma a ina suke ba. Kuma kuna ta da'awar cewa kuna kan aƙida, kuna kan tauhidi, tauhidin da wannan shine tauhidin da fa kuke kiransu. Kuma yana cikin manya-manyan littattafan Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziya. Kuma in ba ku yadda ba, me yasa ba ku yi rubutu ba a kai? Mun yadda, mun ba ku uzurin rashin yin rubutun, amma me yasa ba ku bayyanawa cewa aƙidan nan ba aƙidar mu ba ne, ba mu yadda da aƙidan nan ba? Ya kamata a gaya wa mabiya. Inda ba ku yi da'awar sunna ba, ba ku yi da'awar tauhidi ba, ba za mu yi magana ba. Amma da muka gani kun yawaita da'awar tauhidi, to muka ce kada fa mutane ku yaudari mutane da sunan tauhidi, ku haurar da su kan wannan akida. Kaga mas'alar nan, mas'alar akida ba mas'ala ce ta wata ƙungiya ba, ba mas'ala ce ta wani mazhaba ba, mas'ala ce ta musulman duniya gaba ɗaya. In ta ɓace, to musuluncin gaba ɗaya za ta ɓace. In ta gyaru, musuluncin gaba ɗaya za ta gyaru. Ku kanku ba za ku ƙi a gyara akida ba. To wannan abubuwan da aka rubuta, in kuma ba gaskiya ba ne a bayyana, in gaskiya ne ma a bayyana, domin a san matsaya ɗaya akan wannan aƙidar da kuka rubuta a cikin littattafanku kuna ta haurar da mutane a kai. Wannan shine a babin abin da tambayoyi da muke so mu yi muku a babin aƙida. Kuma a babin furuwai, a babin fiqhi, akwai tambayoyi da muke so mu yi muku. Shi Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa, me yake nufi da a kashe duk wanda ya yi ta'assubanci ga al'imamu Malik ko Abi Hanifa ko Shafi'i ko Ahmad ibn Hanbal? A fassara mana manufansa, mu ba mu gane ba. Cewa yayi kaman ya ta'assabu li Malik aw Shafi'i aw Ahmada aw Abi Hanifa wa yara anna qawla hadha al-mu'ayyan huwa as-sawab alladhi yanbaghi ittiba'uhu duna qawli al-imam alladhi khalafahu, faman fa'ala hadha kana jahilan dallan, bal qad yakunu kafiran, فإنه متى اعتقد أنه يجب على الناس اتباع واحد بعينه من هؤلاء الأئمة دون الإمام الآخر فإنه يجب أن يستتاب وإلا قتل. Me kuke nufi? A gaya mana. Duk wanda ya yi ta'assubanci ga al'imamu Malik ko al'imamu Shafi'i ko al'imamu Ahmad ibn Hanbal ko al'imam Abu Hanifa, ya yarda cewa maganan wannan malaminsa shine gaskiya, ba maganan waninsa ba, duk wanda ya yi hakan jahili ne, wanda ya bar hanya ya shigo cikin bata, kai ma zai ma kasance kafiri. Duk wanda ya yi itikadin dole sai an bi Imamu Malik ko Abi Hanifa ko al'imamu Shafi'i ko al'imamu Ahmad ibn Hanbal, ya ayyana ya ce shi kaɗai zan bi, shi kaɗai ya wajaba in bi ba tare da waninsa ba, to shi wannan mutumin wajibi ne a ce masa ya yi tuba, in ya ki tuba a kashe shi. To me yake nufi da haka? A gaya mana. Ba za mu ce ya ba da umarni a kashe mutane ba, amma muna so mu samu amsan wannan bayani. Me yake nufi? Na ɗaya kenan. Ga kuma cikin Madarijus Salikin, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, korar mutane da yake yi daga mazhabobin malamai, me yake nufi da wayannan maganganu? Shi ma a bayyana mana kafin mu shigo cikin tafsilin abubuwan da suka tattauna. Abin da shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa, ya ce haihata. Ka san kalima ta haihata a larabce Ai hankali, hattara, hattara, ai kana korar da mutane kenan. Hattara, hattara, a gudu a nisanci. Me za a nisanta? Ga abin da za a nisance shi shine: aina al-kalamu alladhi lam tudman lana ismatu qa'ilihi bidalilin ma'lumin min an-naql al-musaddaq 'an al-qa'il al-ma'sum? Ina maganganu da masu faɗinsa ba ma'asumai ba ne daga dalili sananne, in an jingina su zuwa maganganun ma'aiki wanda shi ma'asumi, ina maganganunsu? Sai ya ce: wa ainal aqwalu allati a'la darajatiha an takuna sa'ighata al-ittiba'i min an-nusus al-wajibi ala kulli muslimin taqdimuha wa tahkimuha wa tahakumu ilayha fi mahalli niza'? Ina maganganun malamai wa'anda mafi maganganun malamai da mafi darajar su su zamanto ya cancanci a bi su a kai in an jingina su zuwa nassosi na Alkur'ani da sunnar ma'aiki, nassosi da ya zamanto wajibi ga musulmi ya ƙaddamar da su, ya kuma mai da hukunci zuwa gare su a lokacin da aka samu niza'i a matsala ta addini. Sai ya ce: ainal ara, ina wa'annan ra'ayoyi, allati naha qailuha an taqlidihi fiha, wa'anda su malaman mazhabar da kansu sun hana mutane, wa haddara, kuma sun yi gargaɗi ga mutane da suke bin su akai in an haɗa su ga nususin da aka farartawa dukkan bayi su kasance sun shiryu akai kuma sun ɗauki iliminsu a kai. Sai kuma ya ce: ainal mazahib, ina wa'annan mazhabobin malamai, allati idza mata arbabuha, wa'annan mazhabobi da in malamansu sun mutu, fahiya min jumlatil amwat, su ma matattu, minan nusus allati la tazulu idza zalat al ardu was samawat, in an hada su da kuma nassosin Alqur'ani da sunnan ma'aiki wa'anda ba za su gushe ba, sun tabbata, ma damatis samawati wal ardu, a duk lokacin da kasantuwar sammai da kasai in sun dawwama. A gani, to me yake nufi da wannan korarwar da yake yi? Me kuma yake nufi da wa'annan tambayoyin? Shin kaskantar da mazhaba yake so yayi, ko kuma girmama mazhaba yake so yayi? To wannan abin da muke so a gurin su shine manufar wa'annan maganganun muke so mu samu. Su wa'annan malaman ba lalaci suka kawo addinin Musulunci ba, hidima suka yi wa addinin Musulunci, kuma ba su saba wa addinin Musulunci ba. Ko da ka samu kuskure a maganganunsu, ba su saba wa addinin Musulunci ba don bisa ra'ayinsu, a'a, fahimta ne ya kai su guri. Mai yiwuwa abin da ka fahimta su ba shi suka fahimta ba. Mai yiwuwa akwai abin da suka gani daga cikin dalilin da kai kake gani ya inganta, su ba su ɗauke shi ba. Amma kuma ka yi musu tuhuman ra'ayi suke faɗa, ka yi musu tuhumar maganganu ne da ba su ginu akan ƙa'ida suka faɗa, ka yi musu tuhuman maganganu ne suka yi na ra'ayinsu, kuma kake so ka korar da mutane daga maganganunsu. Kana so ka nuna wa duniya cewa wayannan mutanen duk maganganunsu ko kuma yawancin maganganunsu sun ginu akan ra'ayi ne, ba akan littafin Allah ba da sunnan ma'aiki. To mukaddara suna iya yin kuskure, amma to kuskuren nan nasu wa ya sani? Kai da baka kai matsayin iliminsu ba, matsayinsu a ilimi ba, kai ka gane kuskurensu? Mutum ne ya haddace hadisai 400,000, kai baka haddace 400 ba, ka gano kuskurensa. To ya za mu yi mu fahimci cewa kai ka fahimci sunna, su ba su fahimta ba? Ya kamata mu san ka isa matsayin mujtahidi irin su kafin mu san cewa ka kai inda suke ka samo kuskurensu. Haka ne? Ba mu yi adalci ba. Duk lokacin da wanda bai haddace hadisai 400 ba yana ƙoƙarin ya rushe maganan malamin da ya haddace hadisai 100,000, ba mu yi adalci ba. Yanzu Imamu Malik ya faɗi magana, ko Ahmad ya faɗi magana, ko Abu Hanifa ya faɗi magana, Wayannan mujtahidai ne, mustaqillai ne. Mujtahidi mustaqilli an tabbatar ma babu shi a rayuwa a yanzu. Mujtahidi ta mazhabar ma an yanzu an rasa shi, kamar yadda Zahabi ya faɗa. Yanzu fa mujtahidul futiya ma fa dakkir ake samu. Ɗaliban ilimi na gaskiya ma yanzu sai ka tona. To ire-iren mutanen nan kuma a ba su daman su ƙaryata malamai, su ciro ko kuma su haddasar da fahimtansu daban wanda ya fi fahimtar waɗannan mutanen, kuma su yi addini akan fahimtansu. Kaga wannan ba zai yiwu ba. Adalcin da muke so su yi shine su ajiye malaman da suke ganin za su iya, su ajiye malaman da ko su tabbatar mana malaman da suke ganin za su iya su yi ijtihadi, su ƙaryata wa'yancan malaman, su tabbatar mana wa'yannan malaman da suke so su ajiye su a matsayin wa'yancan sun isa matsayin wa'yancan a ijtihadi. Adalcin da muke so su yi mana kenan. To a babin tafsili, abin da muke so mu tambaya a nan shine, abin da muke so mu tambaya a nan shine, ba nan ba Ibnu Taymiyya ya fara yakan mazhaba. Kowa ya san cewa malaman mazhaba sun yi ta maganganu akan niyya, niyyar bawa a cikin sallah ko kafin sallah. To wannan niyyar akwai malamai da suka tafi ma akan cewa za ka iya bayyana in kana ganin faɗin niyya ko niyya a zuciya ba zai fidda kai ba, kuma ba za ka samu sukuni ko tsumanina ba, za ka iya bayyana niyyarka lokacin da za ka shigo cikin sallah. Akwai a cikin Muktasar Khalil ibn Ishaq yake cewa wa lafzuhu wasi', ko in ka bayyana niyyarka babu damuwa. Haka malaman mazhaba ta Malikiyya da Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanafiyya gaba ɗayansu suka tafi akan cewa ba matsala ce wanda zai kawo mana damuwa ba a cikin musulunci. In ka bayyana ma ba matsala, amma rashin bayyanawar shi ya fi dacewa. Haka suke tafiya akan matsalar. Amma shi Ibnu Taymiyya da ya zo kan matsalan bayyana niyya kafin ka shigo sallah, ka ce nawaitu salata zuhri, ka bayyana yin hakan, faɗin hakan a bakinka, ya ce aljahru bin niyyati laysa mashru'an, bayyana niyya ba a shar'anta mana shi ba. Yace wa man idda'a anna dhalika dinullah, duk wanda yayi da'awar bayyana niyya addinin Allah, kuma yayi da'awar wa annahu wajibun, bayyana niyyan nan wajibi ne, sai ya ce fa innahu yajibu ta'rifuhu shari'a, dole a sanar masa shari'an musulunci. Kuma ya ce wastitabatuhu, dole a neme shi ya tuba min hadal kauli, ya nemi tuba daga wannan magana. Yace fa in asarra, in ya yi taurin kai, ya ce sai ya bayyana niyyarsa, ya ce kutila, a kashe shi. To akan bayyana niyya ya ba da umarnin kashe musulmi, a ba mu amsan wannan a cikin Majmu'ul Fatawa. Akan ka bayyana niyya, in ka ce ba za ka ɓoye niyyarka ba, za ka bayyana, in ka abin nan, in ka dage akan yin hakan, ya ce a kashe ka. To me na kashe musulmi akan bayyana niyya? Shi yasa muke gaya muku aƙidan nan ta Ibnu Taymiyya akwai matsala. Yanzu fa su da suka yarda da shi a matsayin Shekul Islam za su yi aiki da wannan magana, za su yi aiki. Ire-iren abubuwan nan da yake ba da umarnin su kashe musulmi a kaifa, in kun gani za ku yi mamaki. Musulmi dan ya ce nawaitu salatar zuhuri, ba zan daina faɗin hakan ba, nawaitu salatar zuhuri, akan wannan kawai a kashe shi?
Allah ya isa.
Akan wannan fa.
Allah ya isa.
Da Allah in Izala ku ba mu amsan wannan.
Ba su da ita, ba su da ita.
Sai kuma mas'ala ta ai ko duk wanda ya karanta Lahadari ko Ashmawiyya ko Risala ko Izziya ko Mukaddima, ko ka shigo cikin littattafan malaman mazaban Hambaliya irin su a Muktasarul Khiraqi ko Mughni Ibn Qudama, ko littattafan malaman Shafi'iyya irin su Muktasarul Muzani ko Muktasarul Khiraqi, ko jirin irin su a Majmu' Sharhul Muhazzab na al-Imam an-Nawawi, ko irin su littattafan Abu Hanifa, Irin su littattafan Abu Hanifa, duk littattafan musulunci na fiqh, in ka shigo cikin mas'ala ta sallah za ka samu qada'i da alqada'u da al'ada. A gani, al'ada'u an san sallan da ake yin sa a lokacinsa, alqada'u sallan da ake biyan sa bayan ko limami ya barka ko kuma wani abu uzuri ya hana ka baka samu kayi ba, lokacinsa ya fita, to wannan sallan ana kiransa alqada'u ko. To amma Ibn Taymiyya da ya zo kan bayani akan lafazi guda biyu ɗin nan, al'ada'u da alqada'u, sai ya ce lafzul qada'i fa huwa itmamul ibada. Lafazin alqada'u ɗin nan fa gama ibada ake nufi, wa in kana fi waqtiha, ko da a lokacinsa ne, fi nassi, a cikin nassi alquran da sunnan ma'aiki. Sun mastalaha ta'ifatu min al-fuqaha, amma kuma sai muka ga wayansu malaman fiqh faja'alu lafz al-qada'i mukhtassan bi fi'liha fi ghairi waqtiha, wai duk wanda lokacin sallah ya bar shi yana ƙoƙarin ya rama sallah, sai a kira wannan sallan da suna al-qada'u, yana biya. Sai kuma ya ce wa lafzul ada'i mukhtassan bi fi'lihi, mukhtassan bima yuf'alu fil waqt. Sai kuma duk wanda yake sallah a lokacinsa a ce masa wai yana babin ada'u, ma'ana yana abin yana idar da sallah. Sai ya ce wa hadha tafriq, wannan bambance bambance na qada'u da ada'u da aka jingina wa sallah, la yu'rafu fi kalamin rasul, ba a san shi daga maganan ma'aiki ba. Sai ya ce summa yaqulun, kuma wai daga ƙarshe sai malaman fiqh su ce maka kad yusta'malu lafzul qada'i fil ada'i, wani lokacin za a yi amfani da lafazi ta al-qada'u a matsayin al-ada'u. Fa yaj'aluna, sai ya ce wa malaman fiqhun fa wai fa yaj'aluna, sun maida اللغة التي نزل بها القرآن من النادر، lugan larabci da Qur'ani ya sauka da ita daga cikin lugga lugogi, ma'ana harshe da nadir, ma'ana nawadir, min nawadir lugat, harshe da ba a yin amfani da su irin wayansu har suka da suka bata. To sai kuma ya ƙara da cewa fa ka shigo cikin Madarijus Salikin, kai sallan mafa in ka bar shi da gangan ba dalilin da zai sa ka biya shi.
Ka ji kasurgumin kafiri.
Wai in ka bar sallah da gangan kar ka biya, ba ta da amfani, ba za a karɓa ba, kai istighfari ka wuce. Wai
Shege kafiri.
Yace fa al-maqsud anna ilhaq al-mufarrit al-asi, duk wanda ya bar sallah daga ya manta sallah, lokacin sallah ya wuce shi, to in ka kawo wanda ya bar sallan da gangan ya wuce lokacinsa, in ka haɗa masa ka yi masa hukuncin wancan. Ya ce fi gayatil fasad, wannan maganan tana ƙarshen maganganu da ba su da tushe. Ya ce har ma ya kai ga ya ce har ma ya kai ga ya ce ya kai ga ya ce
To na masa asiri. Ka ƙyale shi.
Har ma ya kai ga ya ce fa qabulu taubati tariki salati wa adam fa qabulu taubati tariki salati, kawai da iya abin da za a ce masa ya tuba, za a karɓi tubansa, amma wa adamu tawaqqufi ala alqada'i aula, amma kar a sashi ya biya, domin babu dalilin da zai tabbatar da cewa ya biya din sunnar ma'aiki ne tafi sabilillah. Ijma'i ne na musulman duniya gaba ɗaya fa sallah in ka bar shi ko da gangan ko kuma ba da gangan ba za ka biya. Daga Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal gaba ɗayansu ba. Kusan maganganu sun kai safa 10 yake kawo maganganun da yake rushe wannan matsala.
Shege matsiyaci.
To kenan kai za ka har na samo wayansu kasussuka na malaman su na wa'annan na Maiduguri. Akwai malaman su da suke cewa eh, in ka bar sallah da gangan ba za ka biya ba, har fatawa suke ba da akan wannan.
Ɗan taurin kai.
In ka tambaye su a gaya maka a duniyar musulunci tun daga zamanin ma'aiki har zuwa wannan zamanin su, su gaya maka malami ɗaya da ya tafi akan hakan, wallahi ba su yi sa ba. Maganan banza ne suke yi
Ashe tatsuniya suke yi.
Ba addini ba.
A ƙwarai kwa. Ƙwarai kwa.
Babu abin da ya haɗa wannan maganan da addinin musulunci.
Allah ya isa.
Babu abin da ya haɗa wannan maganan da addinin musulunci.
Rudani ne wallahi, rudani ne, Allah ya isa.
To a nan suka bar mazhabar Ahlus sunna gaba ɗaya. Shi yasa muke tambayan su ina shaidan cewa su Ahlus sunna. A sallah kun bar mazhabar Ahlus sunna, A akida kun bar mazhabar Ahlus Sunna, kai a duk mu'amala fa kun bar mazhabar Ahlus Sunna. Bari mu gaya muku shine, kun ce mutum ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya, kuka ce ɗaya. To a mazhabar Ahlus Sunna haka yake? A gaya mana wannan kuma shi ma mazhabar Ahlus Sunna ne?
Barayin haure ne shehi.
Fi sabilillahi ba. Dan Allah in za ku yi da'awa, dan Allah ku dan abin nan, ku dan yi shi a ƙasa ƙasa. Saboda me? Saboda cewar ku mu Ahlus Sunna fa zai tabbatar da wa'annan gaba ɗaya yana cikin mazhabar Ahlus Sunna.
Wane mutum, wane mutum.
Kuma kuka ce duk wanda ya saki matarsa a cikin fushi wai bai saku ba, bata saku ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ma tana cikin mazhabar Ahlus Sunna kenan? Maganan nan fa yana nan cikin Igathatul Lahfan. Ibnu Qayyim dalilai yake kawo akan cewa wanda ya saki matansa a cikin fushi wai bata saku ba. Mazhabar Ahlus Sunna su ne Ahlus Sunna kuma.
Ƙarya suke, su ne dai kafirai.
Dan Allah wannan ba wasan wasa da addini ba ne?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To dan Allah a cikin yarda da dariya ake sakan mace?
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara.
Tambaya nake bani.
A gaya musu su ji.
A cikin yadda da dariya, ana ta dariya a sannun ki, a hakan ake sakan mace?
Allah ya ƙara lafiya.
Dama sai an yi fushi ai a sakin zai zo ko? Amma ya ce wai in kana fushi in ka saki matarka bata saku ba.
Allah ya isa. Garan bawul suke so.
Wanne mazhabar Ahlus Sunna akan haka yake? Dan Allah fi sabilillah ya gaya mana.
Sai su yi garan bawul.
Kuma fa a cikin, in ka shigo cikin Fathul Bari, Ibnu Taymiya babban akidarsa kenan cewa wai ka daure zane, ma'ana ka daure ka yi ɗamara ka fito ziyarar ma'aiki zuwa ziyarar makabartar ma'aiki haramun ne. Wannan ma yana cikin mazhabar Ahlus Sunna?
Allah ya isa.
Eh? Tawassuli da ma'aiki shirka ne, wannan ma mazhabar Ahlus Sunna?
Allah ya isa.
Ka ambaci Allah da sunan al-ismul mufrad, wai ka ce Allah, Allah, Allah ɗin nan shi ma bid'a ne, wannan ma mazhabar Ahlus Sunna?
To da sunan sai yake so a kira shi.
Wai daga ka zo in kana karanta Qur'ani, cewa shi Ibnu Taymiya a cikin Majmu'ul Fatawa ya faɗi wannan maganar. Al-ismul mufrad ɗin ba zikiri ba ne. Ko in ka yi miliyan ba za ka samu lada ba, ya ce in ka ce Allah, Allah, Allah so miliyan ba za ka samu lada ba. Ya ce kuma a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce fa malaman da in sun zo suna karanta Qur'ani, in sun zo Suratul Duha, duk bayan karasar da sura suna ce Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce duk wanda ya dage sai yayi haka a kashe shi.
Kun gidan Shakau na gaya muku ai daman.
A kashe shi.
Daga shi suka koya.
To wannan mazhabar Ahlus Sunna kenan? Kuma ka je ka nemi addu'a daga gurin ma'aiki, ga hadisin Maliku Dari ya inganta, yana sane, malamai duk sun yi ittifaki hadisin nan ingantaccen hadisi ne, yana sane bayan ma'aiki, kuma a zamanin Sayyidina Umar, Umaru ya sani, Maliku Dar ya sani, haka kuma Bilal ibn Haris al-Muzani sahabi ya sani, shine ma kuma yayi, har ma ma'aiki ya aike shi gurin Sayyidina Umar, an sani a cikin Bidaya wa Nihaya akwai shi, a cikin Al-Futuh na Saif ibn Abdullahi akwai shi, a cikin kuma Sunanul Baihaqi akwai shi, a cikin kuma Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi akwai shi, a cikin Fathul Bari Kitabul Istisqa'i akwai shi hadisin nan, a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba akwai shi hadisin nan. Yana sanadi ne, sanadi ingantacce, mazajensa mazajen Bukhari da Muslim. To kuma Ibn Taymiyyah ya ce haramun ne, duk mai yin haka shirka ne. Shi ma za mu yi bayani ta musamman akan shi insha Allah. Kuma ya haramta tabarruki da guraren da ma'aiki ya zauna, ya kwanta, ya taka, kamar yadda Ibn Umar sahabi yake yi, ya ce haramun ne. To wannan shine akidu da su suke ta tabbatar da ita, ra'ayoyi da suke tabbatar da su a cikin littattafansu. Kuma kun ginu akan wayannan ra'ayoyin, kuna da'awar cewa ku Ahlus Sunna. Muna tambaya, har ma ba a su na wannan zamanin kan ba su ma tsaya akan abin da su Ibnu Taymiyyah suka tsaya ba fa, har ma suka kawo ƙari ta nasu, kuma a hakan suke da'awar cewa su Ahlus Sunna.
Sun ce sa laya haramu. Duk malaman mazhaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a sun yadda akwai laya ana sawa, tun daga sahabbai har zuwa limamai. Ana karanta cikin littattafan fiqh gaba ɗaya. A cikin risalan ma kuna samu wala ba'sa bil ma'adati tu'allaqu 'ala as-sabiy wa fiha shay'un min al-Qur'an, ko ba haka ba? A cikin Mukhtasar Khalil, wa hirzin lisatirin walau li ha'idin, kuna karantawa. Mazhabobin malamai gaba ɗaya sa laya suka, akan sa laya suka tafi. Su suka ce kuma sa layan mashirka ne, haramun ne, kuma sun suke cewa su ne Ahlus Sunna. Ga kuma shan rubutu suka ce haramun ne, kuma malaman sunna gaba ɗaya suna sha. Ga Ahmad ibn Hanbal yana sha, Ibn Abbas yana sha, su kuma shirka ne a gurin su, kuma suna dawar su ne Ahlus Sunna. Ga kuma wai mace da take da haila za ta iya riƙe Qur'ani. Duk malaman sunna magabata tun daga sahabbai zuwa limamai sun tafi akan haramun ne mace mai haila ta riƙe Qur'ani, kuma suna dawar su Ahlus Sunna. Riƙe carbi suka ce haramun ne. Malaman sunna suna ɗauke da carbi, har Ibnu Taymiyyah ya yarda da carbi.
A lokacin da yake musulmi kenan.
Ga kuma talqini, talqini ga mamaci, talqini ga mamaci, har Ibnu Taymiyyah yana cewa yana da kyau a yi shi. In mutum ya mutu a je makabartan a tsaya a kansa a ce: ya Abdullah, idza ja'aka al-malakani al-karimani faqul lahuma wa qala laka man rabbuka faqul lahuma Allahu rabbi. Wannan shine talqini. Malaman mazhabar Shafi'iyya sun yadda, malaman mazhabar Ahmad ibn Hanbal sun yadda, malaman har shi Ibnu Taymiyyah ya yadda, amma su suka ce bid'a ce, haramun ne, kuma suna ce su Ahlus Sunna.
Barayin haure ne.
Ga kuma sadaka ga mamaci. Duk ijma'in musulman duniya tun daga sahabbai har zuwa limamai suna wa mamatansu sadaka, duk da cewa ba su ƙayyade lokaci ba, amma ƙayyade lokacin 7 da 40 ɗin gaba ɗayansu akwai dalilansu a cikin musulunci. Ingantattun hadisai akwai su, har ma an yi wallafe-wallafe a kai, irin su al'imamu Suyuti, ka shigo cikin Alhawi lil Fatawa, a cikin Tulu'u Surayya bi zahari ma kana khafiyan, ya dinga zara dalilai na hadisi akan sadakan 3 da sadakan 7. Sahabbai ne suke yi, tabi'ai suna yin sadakan 7, amma ba a nan ba ne muke, mu sadakan muke nema a yi sadakan. Ijma'i ne tun daga sahabbai zuwa limamai, suka ce sunna ce ta ma'aiki, amma su ba mu taɓa ganin su suna yi.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kuma har suna bid'antar da mutanen da suke yi, kuma suna ce su Ahlus Sunna. Al-Imam an-Nawawi ya ce laysa fi sadaqati 'anil mayyit ikhtilaf. Ba mu san khilafi tsakanin malamai akan yi wa mamaci sadaka ba. To su da suka yi da'awar Ahlus Sunna, me yasa ba mu gansu suna yi?
A ƙwarai kuwa, ai mabiya ɗan Taimina ba su yi ba.
To ga kuma yin addu'a, a taro a yi addu'a, sunna ce ta ma'aiki, kuma suna bid'antar da masu yi tare da cewa suna da'awar su Ahlus Sunna. Ga kuma yawaita nafilfulu, suna cewa bid'a ne, alhali kuma suna da'awar su Ahlus Sunna. Yawaita yin zikiri tun daga ma'aiki aka fara. Kana Rasulullahi yadhkurullaha ala kulli ahyan. Wani ma har da ya tambaye shi daga cikin sahabbai: ya Rasulullah, inna shara'i al-islam kad kasurat alayya, fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bih. Qala: an la yazala lisanuka rataban min dhikrillah. Hakan hadisai sun yawaita ba iyaka, amma sun ganka kana yawaita zikiri sai su ce a ɗan bid'a, ɗan bid'a, ɗan bid'a. To me sunnan ne? Dan Allah fayyace mana, a gaya mana, a bayyana mana, a nuna mana hanya.
Ba su isa ba wallahi, sai dai ka nuna musu. Wallahi ba su
Ba don komai ba ne muke tambayan su, saboda sun yawaita faɗin cewa mu Ahlus Sunna, mu Ahlus Sunna.
Kuma tatsuniya ce.
Matsaloli dubu sun bambanta da Ahlus Sunna da su. Kuma a cikin matsalolin nan da muke so mu tambaye su, matsala ɗaya zai cire ka a cikin musulunci, balle ka kasance a cikin Ahlus Sunna. Ɗaya zai cire ka a cikin musulunci. Ina musulunci yake tukunna a ce Ahlus Sunna?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shine fa abin tambayan. Ba mu ce muku kafirai ba, bayani muke so, dalili, shaida.
Ba su da ita.
Ina shaidan yake? Shaidan ku Ahlus sunna shi muke nema.
Ba su da ita wallahi, ba su da ita.
In kun gaza ba da shaida, a rufe baki.
A ƙwarai kuwa, ai shiru, ai sa linzami.
Kaga kai sata kuma ka ce ni ba barawo ba, ba zai yiwu ba.
Sai an yanke musu hannu, yanke musu
Eh, sai an samu shaidan ba kai satan ba. Rigan nan ta Ahlus sunna tamu ce, ka sace shi. Muka ce a'a, ina shaidar cewa rigan nan taka ce? A ba mu shi. Ka gaza, to ka ba mu kayan mu, kai tafiyarka. Ba mu kayan mu, kai tafiyarka. Abin da muke so daga gurin ku fa kenan. To wannan shine abin da muke so mu fayyace, mu bayyana wa mutane don su gano dawa daban, tabbatar da da'awa daban. Allah ya samu dace. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Malam yayi mana addu'a, za mu tashi a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.